Nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za ni sadu da kai? Ya Rabbi, kai faraji gun sahibul asari, ya wanda Allah ya aje don ya kwanci mari, dukkan waliyai na ta shauƙin ka ya nagari, sarkin zukata, sannu ya ɗan Hassan Askari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Birnin aminci wanda Allah ya ma kadari, ya wanda kai ne Rabbana ya yi wa alkawari, zai ba shi mulkin duniya don ya mulki gari. Ɗan Fatima Zahra, ya sahibal asari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ranar ilahu fito domin ki haska gari. Rashin ganin Mahdiyu na zama cikin garari. Mahdiyu ɗan Narjisu ne mai yawan kadari, zai yanta dukkan muminai ba su ba haɗari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ya wanda ya faku bai da bai'a ga masu gari. Ranar da ta shiga girgije ce nake nazari, mai haske dukkan duniya mai yawan haɗari. Bardin ilahu taho mai kau da albatari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan rana ta Alhamis, wadda ta yi daidai da 11 ga watan 9, hijira 1446. Mun haɗe zama na 19 a karatunmu na Risala Amaliya ta As-Sayyid As-Sadiq Ash-Shirazi, idamallahu zillahu alwarif. Kuma muna a cikin alƙism asani na wannan shimfiɗa ta risala ɗinsa, inda muka zo ƙarƙashin unwani na alwajibatu, ma'ana inda sayyid yake magana akan abubuwan da Allah ya wajabta ma kowane musulmi. Mun karanta wajibi na 81 daga cikin wajibai 137 da ya sajjala a wannan warƙa ɗin. Kenan za mu tashi wajibi na 82. Sai da yake cewa: Darbul khimar lin nisa'i ala juyubihinna almujib lissitri alwajib. Daga abin da yake wajibi, darbul khimar, buga mayafi, aza mayafi, lin nisa'i ga mata, mata su yi lullubi da mayafi, su buga shi ala juyubihinna akan sasanninsu, almujib, wanda hakan yake wajabtawa, lissitir ga sitircewa, alwajibu na abin da an wajibi a sitirce. Yin wannan ga mace wajibi ne. Wajibi na 83, raddul masil aw liqima lima sabbaba al-insanu itlafahu. Maida kwatankwaci ko kima abin da mutum ya yi sababin halakarsa. Idan ka ɓata wani abu na dukiyar wani, To ka mai da irin wannan abin ko ƙimar wannan abin wajibi ne gare ka, sai in ya ce ya yafe. Wajibi na 84, id'amu ja'i'u, na'am, id'amu ja'i, ciyar da wanda yake jin yunwa wajibi ne. Idan kana da kaga wanda ke jin yunwa, to wajibi ne ka ciyar da shi. Wajibi na 85, ɗalabur rizqi alhalal fi jumla, neman arzikin halal jumlance, ta ko ina za ka nemi abin da yake za ka sa a baki ko ciyar da iyalinka, to ka neme shi na halas, wannan wajibi ne. Wajibi na 86, ɗalabul ilmu alwajibu, ka nemi ilimi, ɗalabul ilmi, neman ilimi, alwajibu, na wajibi, shi ma wannan wajibi ne. Ka nemi ilimin da an wajibi na addininka, to shi ma wajibi ne. Wajibi na 87, ɗa'atullahi war rasul wa ulil amri alaihimus salam, ɗa'ar Allah da manzan Allah da iyalan gidan manzan Allah, amincin Allah a kansu, wajibi ne. Wajibi na 88, ɗa'atu zauja, na'am, ɗa'atu zaujati zaujaha, mace ta yi ɗa'a ga mijinta fil firashi, a shimfiɗa, wal khuruji, da wurin fita, min daga gida, ta zan tana biyayya garai, to wannan ma wajibi ne. A wajibi na 89, azzannu alhasanu billahi war rasuli wal a'imma al ma'sumin, kyakkyawan zato ga Allah da kyakkyawan zato ga annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi da kyakkyawan zato ga a'imma ma'sumin, aminci Allah kansu, wajibi ne. Wajibi na 90, izharul haqqi, bayyanar da gaskiya. Wajibi ne ka bayyana gaskiya, ana so ko ba a so, ko da maza za su fashe da kuka saboda ɗacinta, to wajibi ne ka bayyana ta. Kar ka ɓoye gaskiya don tsoron wani ko don jin cewa bai muna da ƙawance da wane, to ƙawancen da muke da shi da wane zai sa ba zan iya faɗin wannan gaskiya ba. A'a, wannan ka zama beban shaiɗani. Izharul karahiyati li ahli al-ma'asi, wajibi na 91, bayyana kyama ga ma'abuta sabon Allah, wanda ke sabon Allah ka nuna musu kyamanka ga haka. Wajibi na 82, ibadatullahi, ka zama mai wajibi ne ka bauta ma Allah. Na'am. Wajibi na 93, al-itibaru min al-ibari, ka zama mai lura da abin da yake abin lura. Duk wasu abubuwa na wa'azi da Allah ya yi ma wani ka gani, ko Allah ya yi ma wata al'umma ka gani, to ka wa'azu da wannan, wajibi ne. I'tizalul kha'idi an duhuli, ƙaurace ma, wajibi na 94 kenan, ƙaurace ma mai haida daga saduwa da ita wajibi ne. Wajibi na 95, al'adalu, ka zama adili, wajibi ne. Wajibi na 96, al'itisamu bi hablillahi ta'ala, riƙo da igiya Allah maɗaukakin sarki, wa huwa shine ar-rasulu ahlu baitihi, annabi da iyalan gidansa alaihimus salamu, riƙo da su wajibi ne. Wajibi na 97, mu'asharatu zawjaini ahaduhuma lil akhar bil ma'ruf, zamantakewan ma'aura biyu, kowannen su ɗaya zauna da ɗan uwan da nagarta, yin haka wajibi ne. Wajibi na 98, ta'allumul ilma alwajib, koyon ilimi na wajibi, min usul, na daga asali, wal furu', da rassan addini, wal akhlaqu, da ilimin ɗabi'u, wal adab, da ladubba, wa ta'limu, da sanar da shi, shi ma hakan wajibi ne. Wajibi na 99, at-ta'awunu 'alal birri wat taqwa, ka zan mai ba da gudunmuwa ko agaji ga duk wani abu na da'ar Allah da tsoron Allah, shi ma wannan wajibi ne. Wajibi na 100 shine ghaddul basari, runtse gani, li kulli min al mar'ati war rajuli, kowane mace da namiji, lima la yajuzu nazaru ilayhi, ga abin da bai halasta ka kalla ba, yin haka wajibi ne. Wajibi na 101, al-istighfaru fi jumla, ka dinga neman gafarar Allah ga duk abubuwan da ka aikata jumlance, ba wani keɓaɓɓen zunubi ba kawai, yin haka wajibi ne. Al-ghiratu fil haqq, al-ghairatu fil haqq, kishi a cikin gaskiya, ka zama mai kishin aƙida na gaskiya ko na al'amari na gaskiya, yin wannan kishi gaskiya wajibi ne. Wajibi na 103 shine alfasau fil majalisi, Idan kuna zaune wurin zama, wani ɗan uwanku ya zo, wajibi ne ku buɗa mai wurin zama, kar kowa ya ƙyale shi ko riƙe kowa ya zamna gum a matsayin kawai an buga mai kusa. A ku ba shi wuri ya zauna, ku zagaɗa mai. Wajibi na 104, at-tafaqquhu fi dini, ka zama mai ilimi a addini wajibi ne, kar ka zama jahili, Allah bai amsa addinin jahili. Wajibi na 105, at-tafakkuru fi ni'amillahi, tunani a cikin ni'imar Allah, wa ala'ihi, da ni'imominsa, wa fi halqi samawati, da cikin halittar samai, wal ardi, da ƙasai, lima'rifati wa shukuri, dan samun sani da gode ma Allah. Shi ma wannan yana daga cikin abin da yake wajibi, ya zan kana tunani a cikin ni'imar Allah, wa ala'i, da ni'imominsa, wa fi khalqi samawati wal ardi, ka dinga yin tunani na ganin girman ƙudura Allah a halittar samai da ƙasai, lima'rifati, dan ka san Allah, wa shukr, kuma ka gode ma Allah da wannan ni'ima ne. Wannan wajibi ne. Wajibi na 106, al-iqrar bi shahadati salasa, kai iqrari da shaida ƙwara uku wajibi ne. Ma'ana ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah wa ashhadu anna aliyya waliyullah. Waɗannan shaidu shahadat ƙwara uku wajibi ne. In ka tsaya ga biyu, ka samu tawaya, ka tsaya matsayin musulmi ba mumini ba. Wannan yasa a sayyid almarja salamun a sayyid almarja dama Allahu zillahu yake ya tafi akan wajabicin faɗin wayannan shaidu duka a kiran sallah da kuma a cikin tahiyya ta farko da ta biyu da kuma iqama. A ko ina akwai tashahhud. Wani maganan cewa ba ta juz'iyya bai gano wannan ba. Yanki ne a cikin kiran sallah ita shaidawa Ali da waliyantaka, domin ai shine bambancin muminin da wanda ba mumini ba. Taƙiyya ne ta gitta da yawa daga maluman mu wayanda wayansu suka saki layi suka koma akan shalda game da sha'anin wannan mas'ala ta shahada ta uku. Amma hakikanin al'amari, babu abin da yake bambanta ka da ahli sunna, dan ɗariƙa ko sufi da wani sufi ko ba wahabi ya illa wannan shaida uku din. Ai nan ne bambancin yake. Saboda haka maganan wani shi'aratu ne, wani kaza, duk kewaye kewaye ne. In ana iya ɗaukan kayan, a ɗau kayan, wajibi ce. Na'am. Har yau sai da yake cewa wajibi na 107, ƙasaru salati fi safari, wajibi ne idan ka yi balaguro ba na sabon Allah ba, kai ƙasarun sallah. Yin hakan wajibi ne. Na goma, wajibi na 108, qada'u ma alal insani min ad-diyuni maliyya wa huquqi ibadiyya. Wajibi ne mutum ya biya duk wani bashi na dukiya wanda ake ke bisa wuya ne. Duk dukiyar da ake bin ka bashi, wajibi ne ka biya, wa huquqi ibadiyya, da haƙoƙi na ibada, wajibi ne ka biya. Wajibi na 109, alqada'u bil haqqi, yin hukunci da gaskiya wajibi ne. In dai za a yi alƙalci, to a yi alƙalci da gaskiya, wajibi ne. Wajibi na 110, iqamatu dini wa amalu bihi, wajibi ne a tsayar da addini kuma ya yaki da addini, kar a yi fance kali da sha'anin addini, wajibi ne. Wajibi na 111, alƙaulu bil haqqi, faɗin gaskiya. Kawar malai kamar sai da ya ambaci wannan a baya, ka zama mai faɗi da gaskiya, ma'ana duk abin da ke faɗa ya zan gaskiya ne. Wajibi na 112, al-istiqama fil umur, ka zama kana da istiqama a al'amurra, komai naka tsaye yake tsaf akan addinin Allah. Wajibi na 113, al-iktisabul halal fi jumla, ka zama mai neman halal a komi, duk abin da kake nema to ya zama halas ne. Wajibi na 114, al-kufr bi taghuti, kafirce ma dagutu wajibi ne. Garka miƙa wuya ga dagutu, kafirce ma dagutu ake yi. Wajibi na 115, la'anu man la'anahu Allah wa rasuluhu, tsine ma man la'anahu Allah, wanda Allah ya tsine ma, wa rasuluhu, kuma manzon Allah ya tsine mishi. In Allah ya tsine ma wani, to dole wajibi ne ka tsine mai. Wani maganan wani Dajjal ya ce maka ai babu la'ana, ƙarya suke. Su ne la'anannun tukuna, ba sa son a la'ane su ne, dan in kai la'ana kansu take koma, sun sani suna da kamisho a ciki.
Shi yasa suke tattarewa, kaga mutum ba kunya ba tsoron Allah ya ce wai ba da'a ba ne, wai ba ɗabi'a Ahlul Baiti ba ne, wai la'ana. Kaga mutanen nan ba su san Allah ba, ba su san kunya ba. Sai kun yi hankali da 'yan fashin imani, suna nan suna ta halaka muminai da siyasoshinsu na tsiya na asara, kwangilansu na ƙasan Iran ita kawai suka sa a gaba. Ba addini ba, ba aƙida ba. Ku kiyaye da wayannan mutanen, ba addini ne gaban su ba, ba su damu da addini ba. Da haka wajibi ne tsine ma wanda Allah da manzo Allah suka tsine ma. Wajibi na 116, at-tabarri mimma azallaha fi rasulihi, ka kuɓuta ka barra ga duk wanda ya cutar da Allah ga sha'anin manzansa. Wa aza rasulahu, ya cuta wa manzan Allah, na'am, fi ahli baiti, ga iyalan gidansa, irin Abubakar, Umar da Usmanu da Aisha da Muawiya da Abu Sufyan, la'anahumullahu la'anan wabila, Allah ya tsire musu albarka. Irin wayannan fanɗararrun bayin tsinannu munafukai, in tawaye ake musu. Ba a wulaya ga Abubakar. La tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim. Abubakar la'anahu Allah ya ce ya zalunci Fatima Zahara, ta yi fushi da shi har ta mutu ba ta mai magana. To me yana ka na kawance da wannan nan iskan? Dole ka raba gari da Abubakar, ba ka ba shi ya da Fatima tabbar duniya tana fushi, ka bar duniya kana fushi da shi. Allah zai tada ka ranar kiyama ta da Fatima Zahara. Amma in ka yi kawance da Abubakar, in taka ta kare, domin shi kai ka san maƙiyin Fatima ne, wanda kuma duk cutar da Fatima cuta manzan Allah, wanda cuta manzan Allah ya cuta ma Allah. Kana jira sai mun faɗa ma makomarka? Yau ran da za mutum zai fara magana, zai fara nadama, ya laita lil atahis fulana khalila, to ran nan ita zaka same ka, zaka dinga nadama ka bi Abubakar ko ka yi kawance da Abubakar, ka mai kara a duniya, bal ma ka ce wa wa'inda ka zagi ne yan shi'an London. Wallahi zaka gani a ƙwaryanka ranar kiyama. To sai Allah yake cewa, na'am, sai da ke cewa wajibi na 117, man'ul kuffari min dukhulil masajidi, wajibi ne a hana kafirai shiga masallatai. Kafiri baya shiga masallaci dan najasa ne. Da haka wajibi ne hana kafiri shiga masallatai, ma'ana masallatai, dukkanin masallatai. Wajibi na 118, annadamu ala zambi, kayi nadama ga zunubi. In kayi zunubi sai kayi da na sani akan wannan zunubi, yin hakan wajibi ne. Wajibi na 119, nusuhul mu'mini wa nusratihi, yi ma mu'mini nasiha da agaza mai wajibi ne. Wajibi na 120, al-infaqu al-wajib fi sabilillah, yin infaqi na wajibi a cikin wajibi ne a cikin hanyar Allah. In ana neman ciyarwa akan hanyar Allah dan addinin Allah, ka ciyar, yin hakan wajibi ne in kana da. Wajibi na 121, annikahu fi jumla, aure a cikin jumla, ba ma'anan kai shakhsiyan kai kai kadai ba, ya zan wai a ba shi yake nufi ba. Yadda mu yadda da cewa sunnan annabi ne mu yi aure, wajibi ne, dole mu karɓi wannan wajabcin na yin aure, amma ba ana nufin wajibi ba ne kai ka yi aure. Akwai inda zai zama wajibi gare ka, ahwalu shakhsiya ne. Na'am. Wajibi na 122, annahyu anil munkar, hani daga mummuna. Shi ma wannan in ban manta ba kaman ya karraru. Wajibi na 123, al-intiha'u amma nahallahu anhu wa rasuluhu, ka hannu daga abin da Allah da manzo Allah suka hannu, wannan wajibi ne. Wajibi na 124, al-inaba ila Allah, ka koma ma Allah, gar kai ma Allah nisa, in ka saba mai ka koma masa, wannan wajibi ne. Wajibi na 125, anniyatu as-sadiqa wal hasana, ka zama niyyarka ta gaskiya ce kuma mai kyau, gar ka zama munafiki, wannan wajibi ne. Wajibi na 126, a hajrul ma'asi wa zunubi, ƙaurace ma saɓon Allah da zunubai, yin hakan wajibi ne. Wajibi na 127, alhijratu ila Allah amman siwahu, ka yi hijira ka koma ma Allah, ka bar duk wanda ba Allah ba, yin haka wajibi ne. Wajibi na 128, hadamu dalali wad dalalati, ka zama mai roshe bata da batattu, ga ka raga musu, gakka yarda ka zan dan wahada ko dan takaribi wanda yake dame mabata gindi da ƙarya idan maslahohin siyasa. Ka roshe cibiyan bata da batattu, gakka ba su dama, ka ɗaga tsuliyansu ka ce wayannan batattu ne, wannan aƙida za'ifa ce.
Ko ta an lulluɓe ta da son Ahlul Baiti da ƙaryan wasu ababuwa, ɓatattu ne, ba su bi a'imma a ɗaharu ba, kamar sufaye, balle su waɗannan salafawa. To duk wayannan dole ne babu maja tsakanin a cikin aƙidu. Ita aƙida kaihi guda ake yin ta, babu munafuci a ciki. Kar ka zan muzabzab, ba kanan ba kanan, ko munafuki wanda yake mujamala da waɗanda suke ɓatattu domin maslahan siyasa, ya ɗauki wannan kuma wai shine hikima. Na'am. Wajibi na 129, mawaddatu zil qurba, soyayya da iyalan gidan annabta, wa hum ahlu baiti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa alihi, su ne iyalan gidan annabta, aminci Allah ya tabbata kansu. Son su wajibi ne. Wajibi na 130, alwara'u anil maharimillah, ka zama mai tsantseni daga abubuwan da Allah ya haramta, ka yi haka wajibi ne. Wajibi na 131, alwazanu bil qistasi almustaqim, ka yi awo da ma'auni miƙaƙƙe. In za ka yi awo na sakeli, kar ka tawaye ma'auni, ka rage lamba. In ka yi wannan zunubi ne. Abinda aka nema gare ka, wajibinka ka yi awo da ma'auni miƙaƙƙe. Wajibi na 132, alwafa'u bil uqud wal ukhud, cikawa da alƙawali da alƙawalan da aka yi. In an yi wani kulli da kai, kar ka warware. In aka yi wani alƙawari, kar ka tada wannan alƙawari, ka cika wannan alƙawari. A yaƙi ne ko a menene aka yi, to kar ka tada. Wajibi na 133, wuqayatun nafsi wal ahli minan nari, kare kai da iyalai daga wuta wajibi ne. Wajibi na 134, at-tawakkulu ala Allah fil umuri, kai tawakkuli akan Allah ga cikin al'amuranka gaba ɗaya wajibi ne. Wajibi na 135, al-yaqinu billahi wal yawmil akhir, ka zama mai yaqini ga Allah da inin ƙarshe, wannan wajibi ne. Wajibi na 136, al-yaqinu bil hisabi wal jaza, kai yaqini da akwai hisabi da sakamako wajibi ne. Wajibi na 137, al-yaqinu bil jannati lil muwahhidina al muti'in, kai yaqini da akwai aljanna da Allah ya tanada ga masu kadaita Allah, masu da'a, kai yaqini da wannan wajibi ne. Wannar, ka yadda akwai wuta lil kufari, ga kafirai, wal asin, da masu sabo. Itiqadi da yadda da haka wajibi ne. Wayannan su ne wajibai 137 wa'anda as-sayyid ya zana a bisa wannan ko a mabuɗin risala amaliyarsa a cikin alƙismu asani. To bayan da ya ƙare wannan, sai zo a ciki da almuharramatu, abubuwan da addinin musulunci ya haramta. Kasantuwar lokaci bai cika ba, za mu shiga wannan unwani din na almuharramatu. Wayannan abubuwa da suke almuharramatu wa'anda malam ya ambata a nan sun kai ababuwa 185. Ya zana abu 185 wa'anda haramun ne. Sai da yake cewa, qala Allah ta'ala, Allah mulku sarki na cewa, qul ta'alu atalu ma harrama rabbukum alaikum. Faɗa musu ya annabi rahama, ku zo in karanta akan ku abin da Allah ya haramta muku. In karanta muku mi Allah ya haramta gare ku, ku zo in karanta muku. Fa innahu, yadda sha maganan yake, kama yalzimu alal insan, kama yadda ke lizimtuwa akan mutum almuslim musulmi, ta'allumul wajibati, ya san wajibai dan ya aikata, wal amal, da aiki da su, biha, da ita ko, faka zalika, haka ne, yalzimu, ya lizimci, ta'allumul muharramati, mutum ya koyi ilimin sanin mi a haram, wal ijtinabu anha, da kuma hani daga abin da a haram. Wa nan nazkuru huna ghalibal muharramati, a nan za mu ambaci mahi rinjayen muharramai, abubuwan da a haram, allati hiya mahallul ibtila'i, wadda galiban na aka jarabci mutane, fi atri halhasa, a zagayen ta keɓe. Kenan wa'annan ababuwa da ƙwara 185 wa'anda suke haramun a shari'ar musulunci da sayyid ya kawo, ba yana nufin ya ƙure lamba ba ne. A'a, wa'anda suke galiban ana jarabtan mutane da wa'annan ababuwa. Ya ce, na'am, fi atriha alkhasa, a cikin ɗarhinta keɓe ko zagayenta keɓe, ma shuruɗiha, tare da sharuɗanta, almazakura, abin ambato, fi mahalliha, a wurarenta. Ma'ana duk wa'annan abu zai faɗa, na'am, haramun ne, amma ba dukan su ba ne ya kawo, wasu abu ne ya kawo daga ciki, amma kuma kowane shi bayani ne na mahallin sa, yanzu zai kawo shi ne jimlance insha Allah. Na ɗaya, abin da a haramun Shine al'i'anatu alal ma'asiya, ka agaza a saba ma Allah, haramun ne. Kai ga ka saba ma Allah, kuma ga ka taimaka a saba ma Allah. Abu na biyu wanda haramun ne, i'anatu zalimi, agaza ma azzalimi ga zaluncinsa, haramun ne. Abu na uku wanda haramun ne, al'amnu min ghadabillahi, amince ma hushin Allah, a ce abu kaza wanda yake yin shi Allah yana fushi da shi, sai ka aikata wannan abun ba tare da kana mai kulawa ba ko mai tsoron wannan fushi na Allah, haramun ne. Abu na huɗu, inkarul mu'jizati, musun mu'jizan annabawa da imamai, haramun ne. In an faɗi mu'jizan annabawa da imamai ga kai musu, yin musun haka haramun ne. Inkarul ma'adi wal hashari al ajsadi aw asalin min usulid dini, yin musun kiyama, cewa in an tashi akwai ma'alƙawalanta da za a haɗu, ka yi musun haka haramun ne. Musun tashi ta da jikunkuna da Allah zai in sun mutu, yin musun haka haramun ne. Ko kuma wani asali daga asalin addini, ka yi inkarin annabta ko kuma imamanci, duk irin wayannan ababuwa ko alƙiyama, to haramun ne inkarin su. Na shidda, abin da yake haram na shidda, inkaru daruri min daruriyatid dini, ka yi musun wani abu wanda ke daruri ne daga min daruriyatid dini, kamar azumi ko sallah ko zakka, ka ce ƙarya ne, babu wannan, yin hakan haramun ne. Abu na bakwai da haramun ne, al'iradu an hukumin lahi, bijirewa daga hukuncin Allah. A yi maka hukuncin Allah ka ce baka yadda ba, wannan hukuncin da Allah ya sa ni bai yadda da shi ba. Na'am, wa an kitabihi, da bijire ma littafinsa, wa an zikrihi, da ambaton Allah. Wannan haramun ne. Abu na takwas wanda haramun ne, al-istihza'u billahi, yi ma Allah izgili, war rasuli, da manzan Allah, wa ahli baiti, da iyalan gidan manzan Allah, wa bil mu'minina, yin izgili ga mu'minai haramun ne. Abu na tara, at-tabzir wal israf, tabzir, bazzara dukiya da bannatar da ita, haramun ne. Abu na 10, al-israru ala sagha'ir, kana ce akan ƙananan laifuka, ba kaba'ir ba, wasu ƙanƙanan laifuka ne kuma kai ta yi, kai ta karara su, haramun ne domin za su taru. Abu na 10, al-israru al-kabir, al-idraru al-kabir bin nafs, cutarwa babba ga rayuwa, kai wani abin da zai cutar da rayuwanka ba da mahangan shari'a ba, haramun ne. Abu na 12 da haram, idraru bil akharina wa in kana hafifan, cutar da waɗansu haramun ne ko da cutarwa sassauƙa ce, min jarhin na yin rauni ne, au darbi, min jarhin au darbin, rauni ko bugu, mun ji ba, au shatamin, ko zagi, wani abu zalika, da abin da ya kama da wannan. Ba a yi mumini wannan, ana yi ma yan bid'a zagi ne da waɗanda suke munafukai. Abu na 13 wanda yake haramun ne, lubsun rajulul hatim zahabi, namiji ya saka zoben zinari, haramun ne. Abu na 14, al-istimina'u, istimina'i, haramun ne istimina'i duka ɗaya ga namiji ko ga mace. Wa huwa talabul maniyi, shine neman fito da maniyi, wa ihraji, da fitar da shi, biyadin, da hannu, aw gairi yadin, koma da wani hannu, ba dai ta hanya na saduwa ba. Ya takhayyal aw gairahu, ya dinga kamanta sawwala shawa har mani ya saukar mai, ko ya yi unhwani da wasu ababuwa, ya yi wasa da azzakarinsa har mani ya sauko, da wani abu dai da mai kama da haka, hanyoyi ne da yawan gaske, to haramun ne. Abu na 15 wanda haramun ne, iza'ul mu'minina, cutar da mu'minai haramun ne, garka cutar da mu'minai. Abu na 16 wanda yake haramun, al-i'radu anil ahkami shar'iyya, bijirewa daga hukunce-hukuncen shari'a, ka bijire kai kememe, ka wabba da kai ake ba, wannan shi ba haramun ne. Abu na 18 wanda haramun ne, isti'malu aniyatu zahabi wal fidda, yin amfani na shan ruwa ko cin abinci da gidauniya ko akushi na zinari ko azurfa, haramun ne.
Abu na 18 wanda haramun ne, al-istihfafu bil mu'minina, walaƙantarwa da muminai, wa ihtiqarihim, da ƙasƙantar da su, wannan haramun ne, ba a walaƙanta mumini. Abu na 19 wanda haramun ne, ifsha'u sirri mimma la yarda bihi sahibu, yaɗa al'amarin da mai wannan sirrin, yaɗa sirri wanda mai sirrin bai yarda da haka, bai so, sai kuma kai ka yaɗa saboda kayi linƙaya a kansa, hakan haramun ne. Na'am. Abu na 20 wanda yake haramun ne, ifsha'u kullin, na'am, ifsha'u kullin min zawjaini sirril akhar, yaɗa kowane daga ɗaya daga cikin ma'aurata biyu ya yaɗa asirin ɗayan, ma'ana mace ta yaɗa sirrin mijinta ko namijin ya yaɗa sirrin matar shi, wayannan ababuwa su ma haramun ne ga duk ɓangaren da ya faru, ga macen ko ga namiji. Abu na 21 wanda haramun ne, isyanu zawjatu zawjaha, mace ta saba ma mijinta fi ma yajibu alaiha, ga inda ya wajaba a kanta, tujahu, ta dangane da shi, ma'ana duk abin da a ɓangaren miji wajibi ne ta mai da'a sai ta saba, to yin haka haramun ne. Abu na 22 wanda haramun ne, isyanul auladi lil abawaini, ƴaƴa su saba ma iyaye biyu, uwa da uba, iza sabbaba azahuma, in haka ya zama dalilin cuta ma uwayen biyu. Abu na 23, al-la'abu bil marahina fi ghairil mawaridi salasa aljaiza shar'an, wasa da marahin, ma'ana irin kale-kale ko wasu caciccuka na zamani irin su loto da ire-iren su, waɗanda ana misali a ƙwallon ƙafa, za a yi ƙwallon ƙafa da wannan ƙungiyar da wannan ƙungiya, sai a ce to ƙarfe kaza ƙungiya kaza da kaza za su yi kaza, don haka yanzu wanda ya ɗauka ƙungiya kaza za ta ci kaza, ya aje kaza, zai iya cin kaza. To sai a yi murahana akan wannan. Ko tseren dawaki, a haɗa kuɗi, in wannan doki mai namba kaza shine ya yi na ɗai, shi ka zaɓa, za a baka wannan kuɗin. In kuma ya zama a'a, mai namba 3 ya zo, ba wannan ba, ka yi asaran kuɗinka. To wannan haramun ne, ba a yin wannan. Ya shiga cikin nau'in wani moɗi, wata moɗi ce ta daban. Haramun ne, ba a yin wannan. Al-iqraru bil ma'siya bil jumla, iqrari da sabo haɗe, kowane irin sabo ne, in ka saba ma Allah da kai iqrari da shi, ka bar shi sirri ne tsakaninka da Allah. Ba iqrari da sabo. Wajibi na abun da a haram na 25, isha'atul fahisha, yaɗa albasha, ka aikata albasha ka zo kuma kana yaɗa ta. In ka aikata to ka ɓoye aƙalla, amma ka yaɗa kuma, to shi ba nan wani haramci ne bisa haramci, wannan ma haramun ne. Abu na 26 wanda haramun ne, al-iftaru fi yawmin Ramadan, ka ci abinci a cikin inin Ramadan, aw sawmu wajibu, ko aw azumi na wajibi, ka ci abinci muayyana wanda ayyanannen azumi ne, bidun uzuri shar'i, ba da uzuri na shari'a ba, kawai ka ci abinci haka haramun ne. Abu na 27 wanda yake haramun ne, at-tajahur bil iftari, ka bayyana cin abinci a fili, almujibu li hataki hurmati shahrin Ramadan, wanda ke wajabta keta alfarman Ramadan. Ka hito ga titi, ko da ko a matsayin kai matafi ne da wata uzuri na shari'a, kana cin abinci da nufin kawai ka keta alfarman watan. In ma za ka ci ka ɓoye, shari'a ta yadda, amma ka ɗan kau da kai. To wannan yin keta alfarman cin abincin watan a cikin watan Ramadan alanan haramun ne. Abu na 28 wanda yake haramun, al-ihtikaru fi jumla, ɓoye abinci gaba ɗaya, duk wani nau'in wani abu da zai yake amfanin jama'a, ka sayi da yawa ka ɓoye yayi tsada, haramun ne. Abu na 29 wanda haramun ne, ya Allah, adamul ijtinabi, duhu ya shigo, an janye wuta. To ina ga dai nan ya kamata mu tsaya dole.
An tsaida mu ne, ba na tsaya ba, saboda kaman wuta ya ɗauke. Saboda haka insha Allah a nan za mu tashi, saboda rashin hasken da zan karanta abin da nake ke gabana na littafin. Da haka an dakatar da ni nan, insha Allah nan Allah ya so mu tsaya. Saboda haka za mu haɗe da ku gobe a ƙarƙashin abun ƙa'ida ta 29 wadda take haramun. To insha Allah abu na 29 wanda ke haramun, anan za mu tashi in Allah ya yarda. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Ahukum fil islam Isma'il Garba yaqul da ballahu awqatikum bi kulli khair wa surur. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ai an ga samu na ya samu can a gari. Maula ya ban madadin ka don kadda in yi bari. Algaibatul kubra fitinan ta.